Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubuce o'o kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati iya yanzu. Mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya, waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Kun bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah, kai wani irin fajirin mutum ne?
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni, shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su. A
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da ƴata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni, umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aiki. Wannan mutum.
Daga wankan gida na jawo wa kaina, nai Allah wadai fitar wannan rana, wayyo na shigan gaban ɗauka ba, linzami ya sarƙafe min baki na.
Imagine this stupid accountant. Tomboy. Amasịkwa gị la Bakassi, aga m esoro gị laa. Tombo, tomboy, gwa gị la Bakassi, aga m esoro gị laa. God. Hey, God, you're too much. This is business. Thank you, God. Thank you, God. You're too much. This is business. Thank you, God. Thank you, God.
La. Ah, kai ma na da class ɗinta. Subhanallah. Daddy baby. Nadia ko jin daɗi ake.
Lafiya Samira kike tsala ihu haka?
Nadia, Nadia.
Nadia, me faru Nadia?
An kashe ta, wani ya kashe ta, na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana yanzu. Tana ciki a kwance ciki. Wayo na shiga uku, na shiga uku.
Tabbas wannan mutumin da suka zo tare da shi ɗazu nan zai kwana. Can sai na gan shi ya fito a fusace. Daga dukkan alamu yadda na ga ya fito a fusace, ina ganin akwai wani abu, amma ina tsammanin dakata. Tabbas shi ne ma.
Salam. Yanzu ina yake?
Ni ban sani ba, ni ban san shi ba, ta ga wuce ya mutu.
Me za a yi da irin wannan rayuwar? Gashi ta je ta ɗauko ajalinta da kanta bata sani ba.
Yanzu haka ma ɗan lafiya.
God, rubbish.
Amma kai Peter jaki ne ko? Banza ke dari kawai.
Haba, me kake tsammani ga mutumin da yake cikin magagin giya, Kabiru? Kawai ka kira namban 'yan sanda in kana da shi.
A guda ka ina da lambar ɗan sanda. Ina da lambar ɗan sanda bara.
Kira Yesu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka rufa min asiri. Allah kada a gano ni.
Amin alaikum salam.
Barka da aiki.
Na barka da ya Lafiya da office din.
Alhamdulillah. Aka je restaurant ne?
Restaurant kuma? Ni me zai haɗa da restaurant? Kai ma me zai haɗa ka da restaurant?
Ai ka san matata ba ta gari.
Ok, to ka kai kana da dalilin zuwa restaurant, amma ni fa ai ba ni da dalili.
Kamar na ga matarka tana da tsohon ciki.
Haka ne, matata tana tsohon ciki, amma kuma hakan bai hana ta yi min duk abin da ya kamata ba. Hasali ma na yi da ita ta daina min girki, amma ta ce ina ba za ta daina ba saboda ba ta so ta gani ina kama kama wajen cin abinci.
Gaskiya tana ƙoƙari.
A gaskiya ba kaɗan ba.
Ai koma da shi ake yi ko sai ka je gida kake ci?
Duk yadda nake so haka ake yi, wani lokaci a aiko min, wani lokaci kuma sai na je gidan sai in ci abinci.
A to gaskiya dole a kawo abincin nan saboda ka cece ni zuwa restaurant.
Lafiya? Yare? Asibiti.
Lafiya ƙalau. Amma gaskiya ta daɗe tana naƙuda. Amma dai Allah ya taimake mu daga shiganmu ta sauka, kuma ta sauka lafiya. Babu komai. Ta samu ɗa namiji.
Gaskiya kam, ni kaina ban zaci na sauka lafiya ba saboda yadda na sha azaba. Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu jego.
Na'am. To shikenan, sai an jima. Yanzu nake maganar ban ganki ba, nace ko dai gosulo ne hana ki zuwa.
Wallahi kamar kin sani gosulo ne. Misalin gosulan garin nan.
Gaskiya kam.
Kaga dai Welcome to the world.
Kar fa ki ji ya amsa.
Ya amsa? Ai idan na fara gudu wallahi ban tsaya ba sai a Freedom Radio.
Da na ga baki zo da farko ba na ɗauka mai gidan ne ya bar.
Wallahi baya nan, amma na san ai ko da zan ma iya zuwa saboda kin san shi mutum ne mai girmama zumunci, musamman na makota.
Gaskiya haka ne kam. Sannu da zuwa.
Ya baby.
Wa alaikum assalam. Aminu, lafiya kuwa?
Gaskiya ba lafiya ba zan ci.
Me ya faru?
Hajji ki ce muka magana da ita ta nuna cewa tana so ki je gida, wankan gida. To ni kuma gaskiya sai na yi mata bayani cewa ba na so ki je. Na yi iya ƙoƙari na, amma ta nuna cewa lallai lallai akwai buƙatar ki je. Sai na kira Hajiya ta da in sanar da ita. Abin mamaki sai na fahimci cewa ashe ma sun gama tattaunawa tsakaninsu.
Wannan dama ita ce damuwar? To ai da haihuwar farko haka ake yi saboda ban da experience shi yasa.
Amma ai ga Maimunan nan, ai za ta iya miki komi.
Ita ma Maimunan ba ta da wannan experience ɗin, sajin sun fita. Kar ka damu.
Kwana 40 zaki fa idan kika tafi. Ke ba ki lura da wannan tsawon lokacin?
Kwana 40 ai ba wata 40 ba ne. Kuma ma ai na jima ban je gidan nan ba.
Shikenan sai ki je, dan na lura cewa kamar kin fi damuwa da ki je gidan a maimakon ki zauna tare da ni. Kwana 40, kwana 40 wasa ne? Na zaɓa mana abin da ya faru alheri kawai.
Waye? Police. Allah ya barkan ku da zuwa.
Ya barka.
Ni ne Malam Musa kuma ni ne na buga muku waya na ce ku zo.
Yanzu ina gawar take?
Tana cikin ɗaki.
Kai. Sergeant.
Sa.
Watan yarinyar nan bata ma san wanda ya aikata wannan abun, bata san da shi ba. Saboda mamaki ne da tsoro suka bayyana a fuskanta.
Shi kamar dariya ma take yi.
Ka samu hankacif ka cire wannan wukan.
Yes sir.
Sannan a yi ƙoƙari a samu waɗancan kofunan da duk abin da ya kamata saboda mu samu for printing.
To. Yes sir.
Ina ganin za mu ɗan buƙaci kofuna da duk abubuwan da suka muke ganin za su iya ba mu tabbaci da shaidar samun print na wani abu da aka yi amfani da su. Inspector Usman,
Yes sir.
kana ganin babu wani alaman wuri da aka fasa aka shigo?
Gaskiya sa a nan dai ban ga wani waje da aka fasa ba aka shigo gurin, domin kuma dai gashi dai nici inda yake haka yake a wajen.
Kuma ka yi cikin duka ƙarƙashin gado da komai?
Ƙwarai, ba inda ban duba ba. Ban ga kuma wani alama da a ce ga wani waje an fasa an shigo ba ko wani mukulli da aka buɗe don cewar ko an shigo gurin ba.
To wannan da me ya kama? Wannan abun yana nuna fa wanda ya aikata wannan abun mai yiwuwa ƙila ko dai yana binta a baya ko kuma sun shigo tare.
Ko kuma ya fito ta hanyar ya riga ta shigowa ba.
Wai kana tunanin yana da mukulli a hannun shi kenan?
Zai iya faruwa.
Zo mu je. Kun san abin da nake so da ku ne? Dukkaninku ina buƙatar jawabinku ɗaya bayan ɗaya, amma kowa in lokacin shi yayi zan neme shi. Malam Musa, zo ina son ganin ka. Malam Musa,
Allah.
da yake kai ne mai kula da wurin nan, babu wani baƙon fuska da ya shigo nan ko kuma wani mutum da kake zargi, duk da dai na san waje ne wanda yake tara mutane daban-daban.
Eh to gaskiya haka ne yallaɓai. Dan shi wanda ya aikata wannan abin, wannan shine zuwansa na farko gidan nan. Don ban taɓa ganin shi ba.
Kana nufin ka ma san wanda ya aikata wannan abin kenan?
A'a, ba yana nufin na san shi ba ne. Na dai gan shi. Don ko yanzu na ƙara ganin shi, na shaida shi.
Amma ya aka kasan shi ne ya aikata?
Eh to shi kaɗai ne mutumin da ya zo wurinta a yau kuma suka fita tare suka dawo. Bayan jimawa kaɗan sai gashi ya fito da sauri.
Da wannan kai la'akari kake tsammanin shi ya kashe ta?
Na ga alamun haka tare da shi don yadda ya fito a zabure ya fita.
Kafin lokacin da suka dawo, babu wani wanda kake ganin ya shigo gidan wanda ba a nan yake ba?
Gaskiya ban gani ba.
A bayan dawowansu fa, babu wanda kake ganin ya shigo gidan ko da ba mazaunin gidan ba ne?
Gaskiya fa ni ban gani ba.
Malam Musa, shin ko za ka iya bayyana mana kamannin wannan mutumin da ka gani?
Dogo ne, baƙi, kuma kansa akwai suma da yawa.
Ya yi kyau. Shin wace ce kuma Samira?
Ƙawarta ce kuma maƙociyarta ita ta fara ganin gawar.
A bayan shi, babu wanda kake zargin zai iya kashe ta ko kuma wanda suke takun saƙa a cikin gidan nan ko kuma a waje?
Ni dai a cikin gidan nan ba na ganin akwai wanda ya ƙi jininta haka. Kuma ni ina nan, don haka ba zan iya sani ba, tunda a gate nake.
Shin za ka iya tuna ko da misalin ƙarfe nawa ne wannan shi mutumin da ka gani ya fita?
Misalin ƙarfe 10 na dare ne, don a lokacin ina jin taskira.
Kai! Shin yanzu Malam Musa, me za a yi da irin wannan rayuwa? Mutum ka ɗauko makashinka.
A'a, kar kai sauran conclusion, ba lalle ba ne mutumin da nake faɗa shi ya kashe ta.
Yanzu shi ina ɗakin Samiran take?
Samira? Kana shiga sai kai haka. Ƙofar ɗakin da zaka tara.
Na haka?
Eh, kana shiga za ka yi kwana za ka ɗakin.
Okay.
Waye ne? Sannu da zuwa. Bismillah.
Ke ce Samira?
Ni ce.
Malam Musa ya gaya mana cewa ke ce aminiyar Nadiya ta kud da kud. Haka ne?
Haka ne.
Ko ina ganin kuna bayyana wa juna sirrurrukan ku kenan ko?
Ni ce abokiyar shawararta. Haka ita ma, da ita nake kowace irin shawara. Don haka muna gaya wa junanmu sirrinmu.
Oh, kenan za ki iya sanin wannan mutum da muke zargi da ya zama na farko a game da kisanta.
Ba kyakkyawan sani ba, domin ita kanta zuwansa na farko kenan a wajenta.
Na farko?
Ƙwarai kuwa.
Na gaya maka ka rabu da ni, ni ka rabu da ni ba na son ka, ko ana so dole ne. Kai da ma common card ma ba za ka iya tura min ba? Aikin banza kawai.
To, wannan waye haka kina masa wannan tsakin?
Wallahi wannan sakarin ne Alhaji Shehu.
Kai, Alhaji Shehu ne kike kiransa sakare?
Eh mana, shi dai ya gama da kansa. Tunda ya fi son kuɗinsa fiye da yadda ke so na. Kin ga ko ai tafiyar ba za ta yi a haka ba.
Gaskiya ne ba. Dama a ce shi saurayi ne, za a kula shi ko da babu kuɗi ne.
Aha, ke ma dai za ki faɗa.
A'a, bai haƙura ba fa ya sake kira.
Ai ko zai haƙura ɗin. New catch.
To, waye ne kuma wannan haka mai matsayi?
New catch ne ba za ki gani ba, tsaya tukun. Hello, sweetie. Ya aka yi? Ka ƙaraso ne? Alright, ga nan zuwa. New catch.
Allah ya sa ba irin Alhaji Shehu ba ne masu matsa baki. Ai gani ne abin rainin hankali ne. Shi sa na zara jakata zan tafi. Yi mana. Amma ko yau ka gyara ai zan dawo. Kai matsalar ka baka iya sake hannu ne gaskiya. Ko ba haka? To an taɓa yin haka? Yawwa. Yanzu dai ka bari gobe da safe ma haɗu ko? Yawwa. Sai da safe. Yawwa.
Me zan kawo maka?
Me arha ko?
Me kake nufi? Kana nufin zan maka lissafi ne idan ka tashi tafiya ka biya?
Ina tsammanin haka.
Sannu da zuwa.
Yau Hassanu?
Wannan ita ce Samira ƙawata. Samira, wannan shine sabon saurayi na Al'amin.
Na aro ko?
Ai idan Nadiya ce, daga aro ta ƙwace ka.
Ki dai bari. Zan ɗauko mai.
A'a, ki saka mishi.
Mu ba mu da komai na arha a gidan nan, saboda gidanmu ba na arha ba ne ko?
Na haka yake.
Allah ko?
Ni ba zama zan yi ba. Ki ɗauko min abinci na zan tafi.
Ok, na ma manta. Bari na miki.
Yawa, thank you.
Kuma da Allah idan kin tafi da shi ki dawo min da shi ba sai na kira ki ba.
Oh, ba matsala. Insha Allah zan dawo miki da shi da na ji motsin ki.
Alright.
Tsakani mana haba. Ni a nan na fita na bar su.
Ko kin ga alamun cewar ko zai iya kisan kai?
A'a, a yanayinsa babu. Sai dai ka san mugu ba shi da kama.
Malam Musa ya gaya mana, ke ce mutum ta farko wanda kika fara zuwa kika samu gawar Nadiya. Shin akwai wani abu ne da ya ja hankalinki ko wani motsi da kika ji, da kika je kika tarar da gawar tata?
Ban ji motsin komai ba. Zuwa kawai na kai mata food plus ɗinta. Na yi sallama na ji shiru. Ina kunna wuta sai na ganta a kwance a cikin jini.
Shin ban da wannan mutumin, a matsayinki na aminiyarta, babbar makusanciyarta, ba kya tunanin akwai wani ko wasu ko wata da kike ganin za su iya kashe ta?
Idan ka ɗau Ruki Baby, Nadiya ba ta da wani abokin faɗa ko gaba. Gabar da yake tsakaninsu da Ruki Baby ba na jin za ta iya kashe ta. Duk da ita Nadiya ta sha nuna min cewa da Ruki Baby tana da dama da ta kashe ta. Amma sai da ko ita ba ta jin haka.
Al'amin kika ce sunan saurayin ko?
Eh, haka ta gabatar min da shi.
Kuma bata gaya miki ko a kawun wani ƙaramar hukuma ba ne?
A'a, ta gaya min. Sai dai ita ma zai wahala ta san inda yake.
Babu damuwa. Tunda mun san sunan shi kuma mun gane wajen aikin shi, za mu neme shi. Guys, mun gode Samira.
Ni ma na gode. Allah ya ba ku ikon kama wanda ya kashe ƙawarta.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Za mu tafi da ke station. Duk wannan jawabin da kika yi, za ki bayyana mana shi a rubuce. Search. Take charge. Inspector, fall out.
No, karki da ba wani abu ba ne, za a je kawai ki. Je ne.
Hello, madam, ya kai?
Har na gama haɗa kayana.
Da wuri haka?
A'a,
Me yasa ka ce tun yanzu? Me ke faruwa ne wai?
Kamar ya fa me kike gani?
Zumuɗin da nake tsammanin zan tsinta a wajenka ne ban same shi ba. Anya ko kana maso na dawo?
To so kike zumuɗin ya kashe ni? Ni tun safe ma na shigo office nake ta aiki, gashi ma har na gaji wallahi.
Idan na dawo zan maka tausa sai ka manta da gajiyan nan.
Eh, ya kamata gaskiya. Ya kamata ki dawo saboda ki maishe min wannan tarairayar da na daɗe ban samu daga gare ki ba.
Dama can ina da niyyar yin haka.
Ko?
Baka tambayi baby ba.
Oh, ki haƙuri. Ina ta mahaifiyar shi, shi yasa na manta da shi. Amma ya yake?
Yana nan ƙalau.
To Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Bako kuma? Ya shigo? Yaya za ka zauna a ofis ina ban ce maka ka zauna ba? Waye kai kuma?
Don't worry. You will know me today. Oh yes. Mr. Accountant, even though say here na office, muna samani. Na me, aka Peter, Mgbu mmadụ, mgbu mmụọ, ntụkwa ashima nwụọ, go give you order with command.
You give me order in my own office?
Oh yes.
Wai waye kai tukuna? Kuma me kake buƙata?
Oh! Kana nufi ka gaya mu cewa baka gane mu ba? You haven't recognized me?
Young man, I don't even know you. Waye kai?
Okay, nevertheless, kar ka damu. Na ga alama kama kana ji tsoro. Kar ka damu, mu ba dan sanda ba ne.
To in kai ɗan sanda ne sai me, akan me zan tsorata dan kai ɗan sanda ne?
What? You killed a woman last night and you're here telling me me zai dame ka in ma ni dan sanda ne? Ko accountant. Think! Bayan ka kashe yarinya, gani sauri har ka ci karo da ni. Even though say I dey drunk, kana samani ba za mu gane ka ba? Da yake Ubangiji namu yana son mu da arziki, sai na ganka red-handed.
Kaga, waye kai? Kuma me kake buƙata a gurina?
Kai ne kake neman wani abu a wurinmu. Kai ne kake buƙata mu rufa maka asiri. Kada mu gaya wa dan sanda cewa mun san wanda ya kashe Nadia.
Kaga, dan Allah me kake buƙata a gurina ka gaya min.
Good. Interesting. Now you're talking. 200,000. Farko tukuna.
Dubu ɗari
Sannan I will go and reminisce and think nawa ya kamata mu dawo mu karfa don mu yi salama.
200,000? Kai kana cikin hayyacinka kuwa? Ka san nawa ne 200,000?
Oh, nevertheless, idan kana ga 200,000 bai kai ranka sada ba, then forget about it.
All I care.
Look, look, tsaya. Kaga, ni ba ni na kashe Nadiya ba.
Oh, ka gaya dan sanda. Ni, if you want talk about, kai mun magana kudi. Owo, ndị Igbo na-akpọ ya.
Ranka daɗe ba.
Waɗannan baƙi ne.
Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya. Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadiya saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama.
Ana buƙatar lauya saboda ni ba ni na kashe ta ba.
Dama mun yi tunanin za ka faɗa haka. Amma wala Allah kai ne ko ba kai ba ne, bincike ne zai gano haka. A Malam Amin, ina son baka shawara domin kada ka yi yunƙurin gudu saboda ba za mu buga maka ankwa ba, don kan mu karkato da hankalin mutane. Idan ku har ka yi yunƙuri na ka gudu, to tabbas ka aikata laifi a saman laifi.
Ba zan yi yunƙurin guduwa ba ne ba, saboda na san ina da gaskiya. Amma wanda zai yi yunƙurin guduwa yana cikin ofis ɗina saboda ina tunanin shi ya kashe ta.
Wa kenan?
Peter.
Jira ne na zo.
Yes, sir.
Hello. Oh, don't worry, my sweetheart. Okay, do you know what? Yau zan cika miki alkawari. Da mun doka. I go even add you more. You know why? Because you dey jangle over me. Na only you dey sweet me. Sweet? Oh, baby, okay, hold on. I will call you back.
Are you Mr. Peter?
Oh, yes.
Shi ne?
Shi ne.
You are under arrest.
What? Accountant.
Ina jin ka.
Oga DPO. Ba ni na kashe ta ba. Find a place in your heart and believe me.
Peter, ko kai ne, ko ba kai ba ne, za mu gani.
Sir, this is not fair. Accountant, you know. Ba ni na kashe ta ba. I never killed even mosquito for my life. How can I kill a human being?
Ka tuna ka bi saurayinta kana karɓan kuɗaɗe a hannun?
Ewo, ewo. I swear, I never collect shishi. Accountant, tell him the truth. Accountant, tell him the truth now.
Peter, to me ya fito da kai cikin daren har ka haɗu da Aminu?
Na fito ne ina koma sai na gan shi.
Me ya fito da kai?
Magana nike yi, me fito da kai?
Na fito ya mai ne.
Me ya same ka da za ka yi amai?
Na sha giya da yawa ne.
Yes, sir.
I swear with this hand, I never do anything.
Guy.
I never do anything. This is not fair.
Keep quiet. Get up!
I never enter cell in my life.
Get up!
I can tell it's not fair. What is this God with your It's not fair.
Keep quiet. Za ka yi bayani dalla dalla.
It's not fair. I can't tell. It's not fair.
Aminu, kada wannan abin ya yaudare ka. Ka ɗauka cewa na amince ne, na yadda da cewa ba kai ka kashe ta. Domin yatsunka duk sun tabbatar mana, sun nuna mana kai ka aikata wannan abu.
Ba ni na kashe ta ba, inspector.
To me yasa ka gudu?
Na gudu ne saboda kar a ɗaura min. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
Amma har ka ga ɗan adam a cikin jini ka gudu, wannan shine imaninka.
Ranka daɗe. Wani lokaci fa gudu shine imani. Saboda idan ban gudu ba zan iya ɗaukar laifin da wani ya aikata.
Look, Malam Aminu, watan abin da nake so ka gane, kai kaɗai ne mutumin da ka shiga gida da ita a cikin wannan gida. Har kuka shige cikin ɗakinta, babu wani hanya ko wani waje da wani ya hauro wanda ya zo ya same ta, aka tsinci gawarta a tare da kai. Kana ganin wannan zai iya fidda kai a cikin wannan zargi da muke yi maka?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Haɗuwa ta fa da ita kenan. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
To, wannan shine dai abin da za mu binciko. Muna da hanyoyi da dama na tuhumar mutumin da duk muke neman wani bayani a tattare da shi, da muke son mu gane ko da ya ɓoye mana.
Wallahi ban ɓoye muku komai ba ranka daɗe. Ranar farko da na haɗe ta kuma sai in kashe ta. Laifin mai taimun.
Ok, Aminu, yanzu ka gaya mun tun daga lokacin farkon haɗuwanku da ita har zuwa lokacin da ka gudu.
Wato gaba ɗaya al'amarin nan ya fara ne daga ranar da matata ta cika kwana 29 da tafiya wankan gida, wato jiya kenan. Ai za ki sha gwarin malami. Babu ma ya zama zolaya kenan. Ko? Eh, ina jin ki. Duk irin shagwaɓar da za ki yi, ki gama, ni ma ina nan ina shagwaɓa kaina, sannan in kika dawo kuma ki shagwaɓa.
Assalamu alaikum.
Okay, bari zan kira ki. Wallahi babu. Ya, mutumin. Wallahi babu yanzu. A shigo mana. Mutumin.
Babban mutum.
Zauna. Ya. Kai. Daga ina haka?
Babban mutum.
Yaushe a gari?
Ai wannan ita ake kira daren mikiya.
To kai da kai sama da kwana 100 baka nan kuma kai diramikiya tahowa ba sanarwa.
Ah, wai ina mutum ne har yanzu ba ta haihu ba?
Ta haihu. Wajen kwana 38 ma kenan.
Me aka samu?
Mu.
Ka abokina, congratulations. A yanzu ka bar abin da kake. Ka je ka ɗauko min ɗin mu in gan shi in samu albarka. A ƙwarai kuwa.
Amma sai dai sun je wankan gida.
Wai Aminu, kai har yanzu baka daina wannan yayin ba, wankan gida kuma?
To ya zan yi? Iyaye sun ce lalle sai ta ji.
Ko da yake babu wani abu, sun taimake ka. Dan na san ko babu komai da kake kai kaɗai a gidan nan, za ka yi ta sheƙe ayyuka ne.
Kai haba shega aya, sai ka ce baka san halina ba? Wani irin shege aya?
Da Allah kaga, karkare na mun hankali. Ko ka fara takarar zama wali ne? Banda kai da abinka, da shekaru nawa na ɗibe kafin in yi aure.
Wannan da kenan, amma na san yanayi yana iya canzawa. A da, na san baka san daɗin zama da mace ba, amma a yanzu yanda ka saba da zama da mace, ni na san kai ba za ka iya jurewa ba.
To ni dai gaskiya banda matata ba wata mace da na sani.
Kaga, Aminu, abin da nake so da kai, wallahi kaga idan ka ci gaba da zama a haka za ka yi tsatsa.
Ka gani ba abin da ya same ni.
Look, bari in gaya ma wani abu. Ba fa wani damuwa ba ne ba, dan dai ka samu rana ɗaya tak, ka ɗan wataya, ka ɗan saya wa rayuwarka, ka ɗan shaƙata.
Wai kai me yasa baka taimakawa mutum wajen alheri ne sai dai sharri?
Ina zuwa, bari dai ka gani. San idan ka ganta za ta yi maka, kuma ta iya tarairayar mutum.
Gaskiya ba zan kira ba.
Da Allah, Aminu, kada mu yi haka da kai. Wannan fa dama ce kana kwance kana zaune a gida hankali kwance ta zo ta same ka. Kar ka yi asara.
Wanda kai da abinka wace asara zan yi. Kaga, za ka ci girkin maza ko? Bari in ɗebo ma.
Au. Ka ce bayan sun ɗauke maka matar sai da suka sake tirsasa ka suka mai da kai kuku. A'a. Wallahi ba zan ci ba. Ni alhamdulillah in kana so in ci ka bari gobe idan Allah kai mu na zo in ci. Don gidan su Suleiman zan tafi yanzu.
To wai kai sai ka bi gidan kowa da Hello?
Sunana Nadiya.
Nadiya kuma.
Ƙwarai kuwa. Amma ai na san ba mamaki kake ba ko?
A shi nake yi mana.
A'a. To me abin mamaki? Abokinka bai gaya maka zai bani lambar ka ba ne?
Bai gaya min ba, ya dai bani wata namba amma kuma ba wannan namba ba ce.
Glo ɗina kenan. Amma me yasa baka kira ni ba?
Ai dama ba me zan kira ba, sai in har ina da buƙata.
Ni na san kana buƙatar ta. Saboda kusan kwanan ka 40 ba a shagwaɓa ka ba.
To, hasiri na gaya miki?
Ah, ya faɗa min sirrinka.
Amma ba wannan ba.
Wanne kenan?
Zan gaya maka, amma sai ka zo tukun.
Gaskiya ba zan zo ba.
Ai ko ya kamata ka zo.
Saboda me?
Saboda abubuwan da na tanadar maka.
To ke da ke magana ai baki taɓa gani na baki sanni ba, idan ba miki ba kuma fa.
Ouch. Ai yadda Misbahu ya bayyana min kai, ni na san za ka mun. Saboda haka ina jiran ka sai ka zo.
Tabbi.
Alright.
Shikenan. Bayan ta gabatar da ni ga ƙawarta, sai ta bani lemu in sha. Ƙawarta ta tafi ta bani. Kin san ni fa ban saba da wannan abin naku ba.
Wacce ce harkar tamu?
To ya ke so in ce miki?
Kai dai zan tambaya, me kake son ka ce min?
To gaskiya ni tun da nake a rayuwa ta ban taɓa yin wata budurwa ban da matata.
Ai har yanzu baka yi budurwa ba, tunda ka ce wai aro ka na yi.
Haka ne fa.
Ina fatan dan Allah ba za ka damu ba, idan mun fita ina son zuwa Fish Park.
Shi kuma yake a can?
Cin kifi. Wani abu ne da ya zame min jiki, kuma kamar wani joint namu. Duk dare idan ban je ba, sai in ji kamar zan yi zazzaɓi.
To, haka ne. Amma sai dai kuma gaskiya ina gudun kar wani idan sani ya gani.
Kana nufin wani ɗan uwan matarka kenan ko?
Ai matata ba 'yan nan garin bace. Ba ta da kowa kuma a garin nan. Ni kaina kawai aiki ne kawai na garin nan.
In dai haka ne, ai baka da fargaba. Saboda mutanen da suke zuwa gurin ba daga irin duniyar ka suke ba. Kuma ma idan mun je ka ga wanda ka sani, kawai ka min inkiya. Ni kuma zan nuna kamar ban taɓa ganin ka ba, kamar guri ne ya haɗa mu.
Shikenan to.
Ina zuwa, bari fito.
Shikenan sai bata yi kwana ukun ba. Ta dawo. Tana dawowa sai ta da gida a buɗe. Ba a rufe ba. Da ta shiga sai ta ji ruwa na tsiyaya a cikin banɗaki. Ko da ta ji ruwa yana tsiyaya a cikin banɗaki, sai ta zauna a kan gado don ta huta sakamakon gajiya da ta yi. Tana tsammanin mijinta ne a ciki. Jim kaɗan sai mijinta ya fito tare da wata yarinya suna ɗaure a cikin tawul ɗaya. Tana ganin su sai ta yi zumbur.
Kaga, dakata da ban labarin nan, ba na son ji.
Saboda me?
Ba na son labarin cin amanar mace.
To yanzu da ke ce haka ta faru da ke ba, ya kenan?
Inda ni ce, da yanzu ba na duniyar nan don mutuwa zan yi.
Lallai bari in rufe da jaridar nan.
Ana ne?
Har kin fita ne?
Kai kuma ka shiga ba? Tunanin me kake yi?
Ba komai. Kin shirya ne mu tafi? To.
Ina fata ba za mu yi dare sosai bare ko?
Me ya dame ka da daren da za mu yi? Kai da baki da saka koma ba.
Kina nufa a nan zan kwana kenan?
Daman mana.
Ina zuwa, mata ta ce. Hello? Kai, ke dai wallahi da damun kike. Wai ba yanzu yanzu ne kika tambaye ni ba nace miki ina na lafiya lau? Ko dai rubutawa kike ni? Kin san kuwa da za ki rubuta littafi a kaina ba ƙaramin ciniki za ki ba. To dan Allah ki jarraba yin haka ma. A lafiya lau, ina hanyar zuwa gida ne ma. Na biya ta wajen mai nama ne na siyo nama. Kar ki damu, zan kira ki sai mu ci tare. Kin ji? Yawwa, na gode.
Kana son matarka sosai, na ga alama.
Wace alama kika gani?
Gashi yadda kake ta zumuɗinta kamar wata sabuwar budurwa.
Haka ne, gaskiya ina ji da ita. Amma gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne, ban ga wanda na sani ba. Lalle wannan duniyar daban take da duniyar da na saba da ita. Amma me yasa kina harara wata
Ah, na biya.
Am na sai aka ana wallahi.
Ya gari? Ya aiki. Me yake buƙata ne? Kina buƙata wani abu ne?
A kai da kanka? Kawai ka aiko yara sai in gaya musu.
A to menene sai aka yi miki ai? Haba, Allah.
Haba. To shikenan. Akwai kifi?
Eh, akwai fresh fish, akwai mana.
To a haɗo min da chips.
Chips? Okay.
Kai kana jin yunwa?
Eh, the same abin da
Okay, same. Okay, ba problem.
Kai. Dama ke kina tsana mutum.
Wallahi wai kawai matan ce ta tsane ni, kuma ka san an ce da tsana gwara a mai da martanin tsana.
Bayan mun gama, sai ta tsaya tana gaisawa da ƙawayenta da kuma abokan hulɗar da suka saba haɗuwa a gurin. Da suka gama, sai muka shiga mota muka tafi gida.
Ranke daɗe, sanda zuwa, Allah ya baka zuwa.
Malam Musa, bako na zai yi fakin a can gurin, dan Allah ka kula da motar, kuma a nan zai kwana.
Na'am. To ranke daɗe, to to. Allah ya baka zuwa.
Yeah.
Tafi da wayar ba, sai na ɗauki wayar na goge lamba ta a ciki. Na ajiye wayar, mai yiwuwa wata za ta taimaka ta yi muku wayar da ta yi amfani. Wallahi ba ni na kashe ta ba, sahun ɓarawo kawai na taka.
A shi wannan Musbahu wanda ka ce shi ne ya haɗa ka da ita. Malam Aminu, kun taɓa samun wani sa'insa ko saɓani tsakaninka kai da shi? Ka san dalili? Dalili shine zai iya yiwuwa ya san wannan abin zai kasance. Wala Allah kuma so yake ɓatar da kai ko ya kawar da kai.
Ƙwarai mun taɓa samun matsala da shi gagaruma kuwa. Saboda da wajen aikinmu ɗaya, shine senior accountant. To sai kasance kullum sai ya tafi ya bar da tarin aiki. Sakacin nasa ya kasance ya yi yawa. Tun ina mishi magana yana ƙin ji, wata ran sai nace to bari in gaya wa mai gidanmu. Mai yiwuwa za a ɗan yi mai magana ya gyara. Sanadiyar yadda aka yi aka ɗauke shi daga nan kenan aka canja mai guri. Ya ji haushin haka kuma. Domin ya yi tunanin cewa na yi haka ne saboda ina harin kujerarsa.
A wannan ba shine farko da na kama ka da sakaci a wajen aiki ba. Saboda haka ka jira takardar transfer. Idan ta zo ka je wata local government ɗin ka haɗu da masu sakaci irin ka, sai ku je ku yi ta sakacin ku.
A ranka ya daɗe.
Kaga bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba wata magana da zaka gani.
A ranka daɗe, na kawo ƙara ne ba don komai ba saboda a yi mishi magana ya gyara, ba don a canja min gurin aiki.
Ai wannan ita ce kaɗai hanyar da za a masa magana ya gyara. Saboda haka ni ba wata magana da na sake cewa.
Shikenan, buƙatar ka ta biya. Yan bakin ciki kawai. Kana tare da mutum, kana zaune da shi tsakaninka da Allah, ashe shi mutum akwai abin da yake ransa. Sai yau ka nuna min kai kai ne.
Kai haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ko kaɗan ba ni da nufin a yi maka wani mummunan abu. Ma'ana ba ni da nufin a ɗage ka daga wannan gurin wallahi.
Ai ni ba za ka burge ni ba sai ka sa an mun transfer a mai da ni lahira. Wannan shine ka nuna min cewar kai ka cika ɗa, ka cika ɗan bakin ciki.
Ya kake irin wannan magana? Ni ba ɗan baƙin ciki.
Thank you, Inspector. Yes. Thank you. Thank you. Thank you, Inspector. Save me. Don't be me, I swear.
I said keep quiet.
Thank you.
Peter, kana nufin ba za ka gaya mana gaskiya ba?
I swear. My God, I swear. No be making like this. No be making like this. Maka Chukwu na n'eluigwe. I swear to God, if not me, may thunder strike me. Afomo, Afomo, Afomo.
Ai bai kamata ma Suleiman ya yi min haka ba. Tun da na dawo nake son in gan shi mu zauna mu yi magana.
Gaskiya bai dace.
Sai kuma bayan na koma ita damuna da waya.
Ka bi dukkanin hanyoyin da ya kamata ka su.
Eh, to ai za ta zuwa ma na ce to bari kawai kan same ka sai in gaya ma. Idan dai kun haɗu ya kamata ya zo.
Ta wayarsa.
To ai ni wani layi ya zo ya bani layin ma ni na rasa ma wani irin layi ne wannan layi. Kullum kai ta kiran mutum a layi ka samu shi. Za ta zuwa na ce bari in same ka da Allah ka gaya mai.
Ni ma na kira shi. To shikenan.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Zan gaya mai.
Sannun ku ne.
Yawwa, barka da.
Yawa.
Allah sai ka gaya masa da Allah.
Ne bismillah mana.
To shikenan, zan gaya mai.
Da Allah waye musu bawo ne?
Ni ne?
Ok, kun gama da shi ne?
A mun gama da shi, ya aka yi ne?
Ok, lafiya kalau. Daga Criminal Investigation Department nake.
To yalla bai criminal lafiya?
You are under arrest.
Under arrest ni?
Baka da buƙatar bayyana komai sai mun je can. Amma zan iya baka daman kiran lauyan ka in ka ga dama.
Ka dawo hankalinka yanzu ko? Ka tura abokinka wajen yarinya a daren farko da aka kashe wannan yarinya. Kana tunanin mu 'yan sanda mahaukata ne ko wawaye ne da ba mu san abin da kake nufi ba?
Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ni ba ma san ta mutu ba. Banda yanzu. Kuma wallahi ba ni na kashe ta ba. Shi Aminu ya san ba zan aikata haka ba.
Me zai sa ba za ka yi masa haka ba? Bayan dama can akwai wata ƙullalliya a tsakaninku. Sakamakon ya sa an yi maka canjin aiki daga local government ɗin da ka saba zuwa wani wuri can daban.
Wallahi, wallahi wannan abun tun ya riga ya wuce ni a wajena. Kuma me ma Aminu ya mun wanda zan aikata masa haka? In je mana ne in kashe shi ta da kaina. Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba, ban san wanda ya kashe ta ba wallahi.
Ka san me nake so in gaya maka? Watan har yanzu kana kan bakanka kenan. Baka da buƙatar gaya mana gaskiya. Na lura baka da ku ba ne.
Eh? Haba Allah ba. Wallahi. Wallahi tallahi. Wannan dukan da ya mun Allah ba ko a lahira ai sai haka.
Karata. Barka da zuwa, Samira.
Yawa, sannu ranka ya daɗe.
Usman ya gaya min cewa akwai abin da kika zo ki gaya mana mai mahimmanci, haka ne?
Haka na ranka daɗe. Jiya na samu labarin cewa Isa Kurosi ya fito daga prison shekaran jiya.
Isiya Kurosi. To me alakar Isiya Kurosi da kes ɗinmu?
Nadiya ce ta ba da shaida a kotu lokacin da ya yunƙurin kashe ƙawarta. Wato budurwarsa. Da mun ɗauka mutuwa ta yi, amma daga baya sai mun gane dogon suma ta yi. Ina tsammanin shi ne ya zo domin ɗaukar fansa.
Kika ce shekaran jiya ya fito daga prison?
Eh.
Zai iya yiwuwa shi ne. It is going to be possible. Usman?
Sa.
Ina kake ganin za mu samu Isiya Kurosi?
Wannan ba matsala, ba shi kamata fara nema ba.
To waye kamata mu fara nema?
Bala kafinta.
Kuma tabbas is possible. Zai iya yiwuwa shi ya aikata.
Namiji.
Maza.
Namiji. Ya ne?
Wallahi lafiya lau.
Da bugu. Da babba da bugu. Da babba da bugu. Kai ya ne? Ya tis. Baba. Na zo ma da albishir. Me zafi?
Wani irin albishir ka?
Ah? To ai sai ka bani tukuici ai. Kan na gaya ma.
To faɗi mana, idan ya yi min sai in baka tukuici, in bai yi ba kuma ka je da abunka.
Baba, an kashe wannan yarinyar nan da ta ingiza ka prison.
Ka ji banza. Ka ji wannan ɗawon.
Baba, to ba ni labari mana.
Ai ni na aikata. Tani. Kai, ai kowa ya ci don kuturu idan ba sai mai aski ba ka ce shege nake. Ai ni na aikata. Ai bari in gaya ma.
Wannan shine ainihin abin da ya faru. Kuma da hakan bata faru ba, wallahi ba za ku kuɓuta a hannunmu ba kai da abokinka.
Haka ne. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Hello?
Hello?
Hakun ƙaraso ne?
Haba Aminu, kai da na zaci zan dawo gida in same ka kuma sai na zo na ga gida a kulle?
Ai na gaya miki dama yau aiki ya min yawa, aiki ne kace kace a gabana yanzu haka.
To shikenan, zan shiga gidan su Maimuna in jira ka.
Eh to shikenan, ba damuwa, ki shiga gidan na take zauna, in na dawo sai in kira.
Sai ka dawo.
Yawa. Sai na dawo. Iyali na ce ta iso.
Okay? To, abin da nake so Malam Aminu, shawarar da zan ba ku shine wannan ya zame muku ishara. Dan da Allah ya sa ba mu sami Isiyaku Rosi a hannunmu ba, to ban ga yadda za ku iya zare kanku a cikin wannan kes ɗin ba. Falillahi alhamdu. Yanzu saboda duk ‘yan uwa sun zo sun anshi belinku, kuna iya zuwa ku anshi ‘yan tarkacenku, ku lallaba ku tafi.
To madalla. Ha ba yalla bai, ai ni yanda na sha dukan nan ai ba zan ƙara ba shi shawara ma cewar ya je wajen wata ba.
Haba. Ni kaina ko ka kira na ai ba zan zo ba.
Ni wannan da ko da nema ni na ma sake gaya maka.
To alhamdulillah.
Yalla bai, akwai gaskiya yalla bai.
Ai ya kamata a yi musabaha. A yi musabaha.
Na gode. Saka.
Daga wankan gida na jawo wa kaina, nai Allah wadai fitar wannan rana. Wayyo na shigan gaban ɗauka ba, linzami ya sarƙafe min bakina. Yau ga zuciya ta ja mini jarfa, na rushe gida na ƙayata rumfa, na ba abokanai halinsu na shafa, na ci baƙar wuya da tafa-tafa. Menene ya sa na har na sha'afa, da tunanin abin na kan zurfafa, da hawaye cikin ido zafafa, na rasa inda zan bi kurfa-kurfa. Yaya zan yau su gane manufata, sun ki su gane furcin bakina. In na tuno abin kamar zane kuka, na yi tsalle kaɗan na faɗa kan sarƙa. Daga zarar uwar gida ta fita wanka, sai kuma zuciya ta ɗora na shakka. Na gaza juriya tunani na harka, ka ji kiran ruwa a marka marka. Da na sani gashi ina kuka, na wuce gona na je titi shuka. Na rasa me ya kai barewa har garka, ban aune ba na shige zafin rana. Wayyo na wahalta